Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Intisar, wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa, kada ku manta da danna mana subscribe. Ga waɗanda suka kasance ba baki ba ne a wannan channel ɗin tamu, tuntuni sun danna mana subscribe. Su ci gaba da danna mana like, wato alamar jinjina, tare da yi mana comment, ma'ana sharhi, akan dukkan wani shiri da muka ɗora muku. Mun gode.
Assalamu alaikum uwa, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kun yi Juma'a lafiya, amin summa amin. Ku kasance da mu a daidai wannan lokacin domin sauraron sabon littafinmu mai suna Ladidin Ƙauye, wanda muka yi alkawarin za mu kawo muku shi. A yanzu haka littafin mai suna Ladidin Ƙauye kashi na ɗaya yana nan a channel ɗinmu ta YouTube mai suna Abba Effects World. Kada ku manta da danna wannan channel ta mu subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Ai sauraro lafiya.
Aliyu ya miƙe yana kallon Safina ya ce, ba ta jin daɗi ne. Bai jira me za ta ce bai buɗe ɗakin sa ya shiga, sai gashi ya fito da mofa ya gyara wajen aman. Safina ta koma ɗaki da sauri, hannunta rarrawa ta shiga kiran uwarta, tana ɗaga ta ce, "Momi, wallahi ina gafa kamar ciki ne da yarinyar nan." Uwarta ta miƙe daga zaunen da take da sauri ta ce, "Mene kewa ya gaya miki?" A ruɗe Safina ta ce, "Gashi nan tana ta amai." Uwar ta yi salati ta ce, "Bar zan kira ki." Ta kashe kiran. Da daddare Intisar na kwance kan tiles, ya shigo ɗakin ya durƙusa gabanta yana kallon ta ya ce, "Tashi ki sha kunu, na karɓo maki a gida." Ta kasa ɗagowa, ya ɗago ta yana kallon ta, ya kauda kansa da sauri. Ya kai mata kofin baki, ta kauda kai da sauri, muryar tana rawa ta ce, "Zafi." Ya girgiza mata kai ya ce, "Ba zafi." Ta maido da kan jikinta na rawa ta ɗaura hannunta kan kofin, ta ji ba zafi. Ta kai bakinta, yana riƙe da kofin ya shiga bata. Ta ɗago kanta da sauri ta ce, "Idan na sha ba zan yi amai ba." Ya gyaɗa mata kai ya ci gaba da bata. Yunwa take ji sosai, don haka ta sha rabi ta koma ta yi kwanciyarta kan tiles ɗin. Ya ce, "Kin ƙoshi ne?" Ta gyaɗa mashi kai ta ce, "Ruwa zan sha." Ya ce, "A'a, ba za ki sha ba." Bata ce komai ba, ya ɗago ta ya mayar da ita kan gadon. Duk abin da suke Safina lalikensu. Ta koma da sauri ɗaki har da hawayenta, ta kira uwarta ta ce, "Kai ni momi, wallahi na gaji, gashi can a wajenta yana lallaɓa ta yana ba ta koko." Uwar ta ce, "Shiru Safina, ɗazun na da daga wajen mutumin can, cewa yayi wai duk abin da za mu yi masa a kanta ba zai taɓa tasiri ba saboda yana mugun son cikin nan da ke jikinta." Safina ta dafe ƙirji ta ce, "Yanzu ciki ne da ita da gaske? Ina zaune momi." Uwar ta ce, "Ki tsaya ki saurare ni mana." Safina na share hawaye ta ce, "To ina ji momi." Uwar ta ce, "Yauwa, to yanzu cewa ya dole sai an lalata cikin in har muna son mu ga aiki ya yi mugun tasiri a kan shi. Yanzu ma ba wai bai yi tasiri ba ne, dan zai dinga lallaɓa ki kuma sai abin da kika ce masa zai yi, sai dai fa hankalinsa gaba ɗaya yana gunta saboda wannan shegen cikin, kuma fa baki isa ki hana shi zuwa gunta ba. Amma don haka kawai ki kwantar da hankalinki, jibi ki zo mu koma ƙauyen, ya ce yana jiran mu, ciki kuma kamar ya ɓare ne." Safina ta share hawayenta, zuciyarta falmana, ta ce, "To na gode momina." Ta katse kiran tana murmushinta na mugunta. Da safe Aliyu ya bawa Safina aibi ɗin bikin Zainab, ta taɓa baki tana rararsa ta ce, "To ce na maka ban sani ba ne." Ya shiru yana kallon ta sannan ya murmushi ya ce, "To Allah ya baki haƙuri bebi na, amma ni dai ban san me na yi miki ba, kika canja min kwana 2." Ya miƙe karasa kusa da ita ya zauna yana shafa gashin ta ya ce, "Haba 'yan mata na." Ta rare shi tare da buga masa hannu ta ce, "Ni ka rabu da ni." Ya rungume ta ya ce, "Haba bebi na, Kamar za ta yi kuka ta ce, "To ba kai ba ne ba, haka dama ba ka damu da ni ba, da lamarina ba a gidan nan." Ya ce, "In ji wa ya ce miki haka?" Kakarin aman Intisar ya ji ya sake ta da sauri ya miƙe tsaye ya fice daga ɗakin. Safina ta bi shi da kallo zuciyarta na mugun ƙuna. Ƙasan ɗakin ya tarar da ita tana ta kwara amai, ya kama ta har ta gama sannan ya gyara mata jikin, ya gyara ɗakin ya kwantar da ita kan gado. Ta riƙe shi muryar tana rawa ta ce, "Sanyi nake ji." Ya lulluɓa mata bargo sannan ya ɗauki aibi ɗin da ya ajiye a gaban madubinta zai fita, ya juya ya ga kallonsa take. Ya dawo yana kallon ta ya murmushi ya ce, "Kina son wani abu ne?" Ta girgiza masa kai ya ce, "Kin san bikin Zainab saura kwana 10 ko?" Ta miƙe zaune da sauri ta ce, "Da gaskiya ni ba a gaya min ba to." Ya kama hannunta ya ce, "Ai sun san baki da lafiya, ki bari sati mai zuwa sai mu tafi gidan, kafin nan jikinki ya ƙara ƙwari." Ta ce fuska ta ce, "To kila nan ma zuwan da ta gaya min kenan ka kore ta." Ya ce, "Ba ta ji ne." Ta ce, "To yaya wa za ta aura?" Yana kallon ta ya ce, "Faruk." Ta ware idan ta ta faɗa kan shi cikin jin daɗi ta ce, "Dan Allah da gaskiya ya kai, amma na ji daɗi. Wallahi ka bani lambar yaya Faruk ɗin." Ya ce, "To an jima zan baki, zan je gida yanzu, me zan ce inna ta girka miki?" Ta yi shiru sai kuma ta ɓata rai ta ce, "Ita da ba ma san cikin na take ba." Ya ce, "Kin yi shiru." Tana rararsa ta ce, "Ka ce mata ina da ciki ne." Ya ɗaga hannayensa da sauri ya ce, "A'a." Yana girgiza kai. Ta koma ta kwanta ta ce, "Ɗan wake nake so ni." Ya ce, "To sai na dawo, kar ki sha ruwa kar amai ya takura ki." Bata ce masa komai ba ya hanyar ƙofa duk wannan abin da suke. Safina na naɗe tana jin su komai da komai. Tana jin zai fito ta bar wajen da sauri ta shige ɗakinta tana murmushin mugunta. Yana fitowa ya shiga ɗakin Safinar. Bayan kwana 2 ta samu ta lallaɓa Aliyu wai za ta gun wata ‘yar uwarta, ya kwabarta har ta bata kuɗi da makullin mota da yake ta iya driving tana ta murna. A zuciyarta tana cewa lallai sai yanda na yi da Aliyu, kamar kam ta yarda yana tafin hannunta amma dai ba duka ba, tunda bata isa ta hana shi zuwa gun Intisar ba. Amma komai ya kusan zuwa ƙarshe ta faɗa a fili tana murmushi. Cikin kwanakin nan Aliyu na da aiki sosai a clinic, don haka ya gwammace da ya bar Intisar kaɗai a gida, gwara ya dinga tafiya da ita don tana buƙatar kulawa sosai. Haka kuwa ya dinga yi kullum shi zai shirya ta da safe ya yi ma Safina sallama su wuce asibiti. Hakan ya yi mugun tada ma Safina hankali, to ya za a yi ta aikata abin da suka sha wahala kafin su samu bayan baya barinta a gida, ita kam Intisar ko kaɗan abin da Aliyu ke mata baya burge ta, dan dai da sakan ɗaya ba ta son cikin jikinta. Kuma ta san saboda cikin yake mata haka. Wani mugun tashin hankali ke zuwa mata idan ta tuna cikin Aliyu ne a jikinta. Ana saura kwana 3 bikin Zainab ya kai ta gida, duk da ba a san ranta ba don ba ta son su san tana da ciki, amma ashe duk ya gaya musu, uwarsa ce kaɗai bai gaya ma ba sai Umma. Inna duka ta rikice masa wai cutar jikarta kawai yake, gashi duk ta fige ba kyan gani, shi dai bai tanka ma inna ba ya fice. Intisar da yana kwance a falo sai mayar da numfashi take. Dan da kyar ta iya ƙarasowa cikin gidan bayan sun sauka daga mota, kuma daga ta asibiti ne baya barinta ta taka da kanshi yake ɗaukar ta su shiga ciki. Inna ta ce, "To wai wannan wani irin jarababban ciki ne wannan da ke neman kashe manki?" Ta miƙe zaune tana rarar inna kamar za ta yi kuka ta ce, "Wani na ce muke ciki gare ni ne?" Bata jira mai inna za ta ce ba ta shiga ɗaki ta kwanciyarta. Inna duk ta daga hankalinta ganin irin laulayin da Intisar take mai tsanani, babu wanda bai san ciki ne da ita ba a gidan. Ko da yaushe cikin amai da kasala take, ko magana kirki ma ba ta sanyi, sai in Aliyu ne ya sa ta a gaba ko yana tambayar ta me take so. Duk tausayinta kawai yake. Hajiya da hankalinta ya mugun tashi ba ta ga fuskar Da za ta ma Aliyu magana ba, da ya shigo zai fice daga gidan. Ai kuwa gwara ta nemo yadda za a yi da cikin nan. Yanzu Aliyu dama sai da ya iya kwana ɗaki ɗaya da yarinyar nan ya cika bakinsa. Haka aka yi biki, hankalin Inna rabi na wajen biki, rabi kuma na wajen Intisar. Duk aka yi abubuwa masha Allah. Amma Intisar na kwance tana fama da kanta. Safina ma ta zo ranar bikin tana ɗaɗɗaga hanci, ita matar Aliyu. Inna ta kunyata ta gaban lodin jama'ar biki. Sukur sun dariya kamar za su shiɗe, ko minti ɗaya bata ƙara a gidan ba ta yi gaba ba shiri. Jikinta sanyaye, har ga Allah tsoron tsohuwar nan take. Rahaji ya yi mugun ɓaci, amma babu yadda ta iya da Inna. Washe garin ranar da aka kai amarya da daddare, Aliyu ya shigo falon, Inna bai ko kalli Innar ba. Ya durƙusa gaban Intisar da ke kwance idon ta biyu, ya ɗaura hannu a goshinta ya ce, "Amma yau biki amai ba ko?" A fusace Inna ta ce, "Ka ji ganta lalle, wani irin bata yi amai ba, ai hanjin cikinta ne kaɗai bata zazzago ba yau, har tsorata na yi na ce, to ko su ne suke shirin fitowa." Aliyu ya mata mugun kallo ya ce, "To ke kuma wa ya tsomo bakinki a nan? Iya yi kawai." Sai abin ya ba Intisar dariya, ya ɗago ta yana kallon ta ya ce, "Abba na neman mu, za ki iya zuwa ko sai na ɗauke ki?" Ta ce ta ce, "Yanzu?" Ya gyaɗa mata kai, ita mugun kunyar Abba take ji har ma da mominta. Duk shigowar da momi take ta gaishe ta har Inna ta zazzage ta. Ta ce ta ki zuwa, Intisar ce yi take kamar tana bacci. Inna ta miƙe tsaye da sauri ta ce, "Bari kawai na kama hannunta mu je." Ali ya buɗe baki yana kallon ta ya ce, "Wai me yasa kike son shiga sabgar da ba taki ba ne?" Bai jira me za ta ce ba ya rare ta. Ya sa ma Intisar ya jabanta ya ɗauke ta suka fice. Inna ta yi kamar za ta yi kuka ta ce, "Ni ban san me yasa yaron nan ya raina ni ba da tsufana da furfurata ba." A hanya ya ajiye ta a dalilin roƙonsa da ta dinga yi ya ajiye ta suka ƙaraso falon, yana riƙe da hannunta da ƙyar ta iya buɗe baki ta gaishe da Abba kanta ƙasa, ita kawai kunyarsa take ji. Ya ce, "A jikin Fatima?" Kanta ƙasa ta ce, "Da sauƙi Abba." Ya ce, "To Allah ya sauƙe. Kina son koma ɗakin ki ne ko za ki zauna gun Inna saboda yanayinki?" Ta dago kai hankali tana kallon Aliyu, shi ma kansa a ƙasa yake. Ta shiru ta rasa me za ta ce, don ita kan ba ta da burin cikin nan ya ƙara girma a jikinta. Aliyu ya ce, "Abada dai na tafi da ita zan fi kula da ita a can, kuma ba gida ma nake barinta ba. Tare da ita muke zuwa clinic, nan kuwa zai min nisa kuma ba zan takura kaina ba." Abba zai yi magana Inna ta faɗo falon, ashe tana laɓe tana jin duk abin da suke cewa, tana wuci kamar za ta yi kuka ta ce, "Amma munafurcinka da yawa yake buka, haka muka yi da kai. To ni Ramatu na ce babu inda yarinyar nan za ta je, a je a kashe min ita da abin da ke cikinta a banza a wofi, a bar ni da wayyo Allah, dan idan an kashe ta suma ni ma na yi asara ba ku kaɗai ba." Aliyu dan ya saki ya kau da kai a bakan shiru yayi yana kallon Inna. Ita kuwa ko ta tsaya musu kamar soja a bakin ƙofa. Can sai Abba ya ce, "To ki haɗa kayanki sai ki bi su." Ta kwafa ta ce, "Ko da na ji." Sannan ta juya ta fice da sauri. Abu ya girgiza kai ya ce, "Tashi ka ɗau matarka ku tafi." Ali ya miƙe yana kallon Intisar, ita ma ta miƙe tsaye suka yi ma Abba sallama, nan suka fita yana riƙe da hannunta ya ce, "Mu je mu gaida momin Isa ne." Ta kamar bata ji ba, shi ma bai sake ce mata komai ba har suka fita ya buɗe mata mota ta shiga, shi ma ya zaga ya shiga suka kama hanyar gida. Ko da suka isa ta yi bacci, ya fito da ita daga motar yana riƙe da ita kamar bebi. Safina na kwance a falo ta bi su da kallo, ya saka mata murmushi ya ce, "Bebi na." Ta tsaki ta ɗauke kanta ta ci gaba da kallonta. Sai da ya kai Intisar sama ya kwantar da ita sannan ya ɗauki sako ya same ta. Ta miƙe ta yi tsaki ta haura sama ta bar shi a nan, ya bi ta da kallo sannan ya murmushi ya bi bayanta. Washe gari da safe Safina ta sa ya makara zuwa ofis. Wanka kawai ya yi shirya ya ɗauki makullin motarsa ta raka shi tana mai masa shagwaɓa. Ya manna mata kiss ya ja motarsa ya bar gidan.
Ta sauke ajiyar zuciya, jin daɗin yau dai ya manta shegiyar gaba ɗaya. Ta koma cikin gida murna fal cikinta. Tana shiga ɗaki ta fito da kullum maganin da aka basu. Suma Intisar a ruwan sha, ta tsara ma maganin ido tana murmushi. Dukiya fa kenan a hannunta. Ruwan firij ɗin ta kwashe gaba ɗaya, ta bar guda biyu, ta zuzzuba maganin ciki, ta rufe firij ɗin. Ta koma sama, ta lura ƙasa Intisar ke sako a shan ruwa, babu ruwa a ɗakinta, kuma bata ga alamar an siyo ba. Tana ta kwance a ɗaki tana jiran jin sakowar Intisar, amma shiru. Ita kuwa tana kwance a ɗaki ta rasa inda za ta sa ranta, sai juye-juye take. Ga yunwar da take ji tun safe, ta gane Aliyu ya bar gidan, hakan ya sa ta daure ta miƙe ta sa ma ƙofar take. Ruwa dai ya bi ya ishe ta, gashi ba ƙarfin sauka ƙasa. Da ƙyar ta rarrafa ta shiga bathroom, ta buɗe famfo ta sha ruwa, ta dawo ta kwanciyar ta kan tiles. Washe gari ma abin da ya faru kan Aliyu bai shigo ya ga halin da take ciki ba, ya bar gidan da sassafe. Duk da jiya don ita ya dawo da wuri, amma Safina ta gusar masa da hankalin shi, ya manta me ya dawo da shi. Ganin yunwa na neman yi mata lahani yasa ta dinga daurewa tana da tea a nan ɗakinta da ruwan sanyinta tana sha. Shi ma tana sha ta amayo, duk da ta ƙara zargewa ba ta da aiki sai na kuka ita ɗaya a ɗaki. Wani lokacin sai ta ji kamar ta ɗauki waya ta kira Inna, sai ta fasa don ba ta ga amfanin kiranta ba, rarrabuwa kawai take sanyi da cikin. Sai yan uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam.